Ranka ya daɗe, baƙi ne DPO ya ce yana so ku gana da su.
DPO ɗin yana nan ne?
Eh, ya dawo tun ɗazu, don shi ma sun tattauna da su, sannan ya ce kai ma yana so ku tattauna.
Suna ina?
Suna waje.
Shi masu shigo.
Okay, sir.
Assalamu alaikum salam. Wadda, bismillah. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ah, me yake tafa da ku?
Akwai police officer daga wannan division ɗin da kayan laifi mai suna Rakiya Muhammad.
Ya ma kace min sunanta?
Rakiya Muhammad.
Ofisa, me kuke zargin ta yi muku ne?
Mun gano haka ne ta hanyar CCTV kyamarar mu. Mun bi datar ta ne ta hanyar hoton da kyamarar mu ta ɗauka. Shi yasa muka zo mu tafi da ita akan laifin da ta aikata mana, yallaɓai. Kwamfutar mu ta nuna mana, ta tabbatar mana tana ɗauke da kayan maye mai nauyin kilo 25. Amma kafin ofisa na ya kira abokin aikin shi, ta umarci direbanta ya ja mota su tafi.
Matsayi, matsayi, ga mai matsayi, ga mai matsayi. Matsayi, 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 matsayi. Ga mai matsayi.
Ofisa, dukkanmu da ka gan mu nan ma'aikata ne. Mu kuma police, 'yan sanda. Dukkanmu kafin mu fara aiki mun yi alkawari cewa za mu kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Don haka duk wani wanda ya yi wani laifi, kowaye shi, komai girmansa, zai fuskanci hukunci ne da saboda haka abin da nake so, ofisa, ka gane, ka bani lokaci. Idan Rakiya Muhammad ta shigo, zan yi mata tambayoyi. Idan ni finding out, idan na same ta da wani abu na rashin gaskiya, ka samun lambar ka nan. Zan kira ka, kuma zan zo in muku handing over da ita, ku ji duk hukuncin da ya kama ku mata, ku mata.
Na gode sosai da irin wannan haɗin kan da ka bani.
Amin ya Allah, na gode sosai.
Matsayi, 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 matsayi.
Ya kai komai za ka yi a gari, matsayi, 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 matsayi.
Wayo, wayo Allah.
Lafiya?
Dan Allah ka taimake ni. Ka san ni mace ce. Ka bar nan dan shiga gonan ne in gyara jikina. Wai.
Aikin banza, aikin wofi, dan Allah ki saurayi ki shiga ki fito.
Wayo Allah, na gode. Wai. Ina tare da Faudo. Yanzu a ina za mu haɗu?
Nisan tafiya sai an gani na yi abin da raina ya so ni, ban ko ya zo gani na sa harka ta kwamishan yara shi ke a sahun gaba. Idan a fanni na dukkanin kayan maye ba a bar ni ba, ban kyala ko na taka kowa dan na da matsayi, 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 matsayi. Sani sani ba ta na aje, za na tsaya ba zan gaji ba, zan kama duk wanda za ya aikata abin da bai.
Timoti, yanzu hodar ku tana hannuna, ya za a yi ku sako min saurayina Nazifi in ba ku hodar ku? Na zata kai namiji ne, na mamaki da har ka kasa yadda mu haɗu gaba da gaba da kai.
Sa.
ASP Rakiya, ya na ganki haka? Wannan shiga fa?
Sa, ina ɓoye kaina ne.
Wow. Yan drugs fa suna neman ki.
Sa, akwai wani ɗan bincike da nake yi na karan kaina. Ina son gudunmuwanka ne. Da ka rufa min asiri, in na kammala, insha Allah zan zo in sanar da kai.
To ba komai. Amma dai a kula fa. Ki kula sosai.
Thank you, sir.
Lafiya na ga jikinka duk rauni haka? Ina faudata?
Ranki daɗe, hakika hodar ki ta tare da ASP Rakiya sakamakon sun da ne ta yi ta ɓace a kaina ban tare da na ganta ba. Sai farkawa na ganna a jike, mutane na tare a kaina.
Amma dai baka jin wani abu a jikinka ta yadda ba za ka iya moruwa ba. Iya wannan raunin shine kenan? Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina.